Ni da yayana, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Tana kuka take cewa, kana zargina ne da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ko me? Ni ba 'yar iska ba ce, kuma ko zan yi zina ba zan yi da ɗan uwanka ɗan uwa. Kafin ta ƙarasa ya gwaɓe mata baki da bayan hannunsa. Yana huci ya ce, idan zarginki nake dan ubanki, ba ke ce kika janyo ba? Tun yaushe na raba ki da Sule, amma saboda ke baki da mutunci kin ƙi ji, kina abin da kike so kuna fakaicewa da cewar 'yan uwa ne, kuna cutata? To zan yi maganin ku daga ke har shi, sai na ɗauki mataki mai tsauri a kanku. Kuka take sosai, hannunta damƙe da bakinta da ya daka. Ya ce, don ubanki idan na ɗauke ki daga gidan sai in ga ta ƙofar da za ki samu damar ganin Suleiman ɗin har ya baki wata wayar. Hannunsa ya sa ya murɗe hannunta ya ƙwace wayar, ya cire ƙafafunsa daga tsakankaninta ya fita ya bar ta a ɗakin. Sayyada ta yi kwance a ɗakin tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Shin wai ya za ta yi ne da wannan mutumin mai baƙar zuciyar tsiya? Ya za ta yi ne? Wane mataki za ta ɗauka a kansa? Kuka take, tana birgima a tsakar ɗakin, tare da kiran sunayen su Baba Ladi da Marka, domin a ganinta su ne suka cuce ta, suka haɗa ta aure da mungu Sadam. Zama ya yi kan kujera yana dudduba wayar, namba uku kacal ya gani a ciki. Daga tashi sai ta Lubabatu da ta ƙanwarta Asiya. Ganin bai ga nambar Suleiman ɗin a cikin wayar ba, ya sanya hankalinsa ya kwanta. Amma dai duk da haka, dole ne ya tauna aya don tsakuwa ta ji tsoro. Miƙewa ya yi da wayar a hannunsa ya fita harabar gidan. Cikin sa'a, yana fita motar Suleiman ɗin ta shigo gidan. Sai ya ja tunda ya tsaya, haɗe da harɗa hannuwansa a ƙirji. Har Suleiman ɗin ya ƙaraso inda yake. Hannu ya miƙa masa su gaisa. Suleiman ya kama hanya zai wuce ciki. Sadam ya dakatar da shi ta hanyar faɗin, jimana. Suleiman ya ja ya tsaya yana masa wani irin duba. Hannu ya sanya a aljihun wandon shi ya ciro wayar ya miƙa masa. Suleiman ya sanya ido yana kallon wayar. Nan ya gane wayar da ya siya wa Sayyada ce. Sadam ya ce, karɓi wayarka. Mun gode, ba ma buƙata. Sayyada ta riƙe waya yanzu. Kuma ko ina buƙata ba kai ne kake da hurumin siya mata ba. Ni ne. Suleiman ya ce, haba Sadam. Laifi ne ashe dan na siya wa Sayyada waya? Gani na yi za ta ɗebe mata kewa. Kuma tare na siya musu da Lubabatu. Sadam ya ce, ta faɗa min tare ka siya musu da Luba. Kawai ni ba na son ta riƙe waya yanzu, sai nan da wani lokaci. Lokacin da ta yi hankali sosai ta san abin da take yi tukunna. Suleiman ya yi murmushi, cikin nuna komai ba komai ba ya ce, na ji, ba ni da hurumin siya mata waya. Amma kar ka manta da cewar Sayyada ƙanwata ce ta jini. Bayan haka kuma ga ta matarka. Ni a ganina ba komai ba ne don na siya wa Lubabatu waya, ita ma na siya mata. Kuma kafin in ba ta wayar nan, sai da na gargaɗe ta kan ban yarda da shige-shige ba, ko ɗaukar lambobin mutane barkatai. Na siya mata ne kawai domin ta ɗebe mata kewa. Idan zargi kake, to ka duba wayar da kyau. Na tabbata da cewar ba za ka samu nambata ba. Sadam ya yi shiru yana nazarin maganar Suleiman ɗin. Jikinsa ya yi sanyi, sai Sulen ya ba shi tausayi ya ce, ka san wani abu ne? Suleiman ya ce, sai ka faɗa. Ya ce, wallahi ina tsoron sharrin waya, domin duk wani abu na lalacewa yanzu ya koma kanta. Shi ya sa ba na so Sayyada ta riƙe waya. Yanzu, ka santa da shegen rawan kan tsiya. Sule ya shafa sajensa, ya ce, kana da gaskiya a nan. To ai za ka iya riƙe wayar idan an kwana biyu. Ka lura da natsuwar yarinyar sai ka bata. Ya ce, ina tunanin haka zan yi. Sule ya ce, yauwa, ka kawo maslaha yanzu, mu shiga ciki ko? Tare suka nufi sashen iyayen nasu kamar ba su taɓa samun saɓani ba. Hajiya Fatsima ta ji daɗin wannan kusancin nasu. Ta saki jiki sosai tana musu addu'a Allah ya sa zumuncinsu ya ɗore. Tare suka ci abinci suka ƙoshi. Sadam hankalinsa na can kan Sayyada. Yana tunanin ya bar ta tana kuka, kowane hali take ciki oho. Ga lokacin cin abinci ya wuce bata shigo ba. Miƙewa yayi ya nufi sashen nasa. Inda ya bar ta nan take kwance ta ci kuka ta ƙoshi, bacci ya ɗauke ta. Ya jima a tsaye a kanta yana kallon ta. Kafin ya ɗauke ta cak ya kai ta kan gado ya kwantar. Yana ajiye ta ta buɗe ido. Miƙewa ta yi zumbur tana kallonsa. Sai shashsheƙa take yi tana sauke ajiyar zuciya. Alamu sun nuna ta ci kuka ta ƙoshi. Ya kalle ta, haɗe da haɗa fuskarsa ya ce, "Ke, tashi malama ki cire min riga. Kin bi kin jiƙa min riga da majina da hawaye har da yawun bacci." Ko kallonsa ba ta yi ba ta tashi a zuciye, ta cire jallabiyar. Zir ta dawo babu ko pants ballantana bireziya a jikinta. Ta jefa masa rigarsa a jiki. Tana zumbura baki ta wuce wardrobe ta soma birkito kayanta. Sai da ya kusa haukacewa ganinta a haka. Ya dinga wata iriyar makyarkyatar jiki yana tsuma. Wai shin me yake jira da yarinyar nan ne? Tana masa iskanci yanda take so? Wato shi ta jefo wa riga a fuska? Lallai zai ci ubanta yanzu. Ta sunkuya tana duba kaya ya ɗauke ta cak. Cilla ƙafafu ta shiga yi tana buge-buge. Ya jefa ta kan gado yana ƙoƙarin kwaɓe rigar jikinsa. Ta miƙe a guje ta duro daga gado. Hanyar fita ta kama jikinta na makyarkyata. Ya bi ta ya cafko ta. Sake maka ta yayi da gadon ya ƙarasa cire rigarsa yana ƙoƙarin ya afka kanta. Ta miƙe tsaye ya afka kan katifar. A sukwane ya miƙe zaune ya ganta lokon gado tana tsalle. Sai ya ƙara gigicewa ya yi kanta a gigice ta ƙwallara ƙara ta ture shi ya faɗi kan katifa. Rigarsa da ya cire ita ta ɗauka a hannunta. A guje ta yi waje tana tafiya tana zura rigar. Da yake jallabiya ce bata bata wahalar sakawa ba. Idanunta ya sauka kan hijab ɗinta da ke kan kujera. Ta ɗauka ta zurma a guje. Ta buɗe ƙofa ta fita. Wanda ya yi daidai da fitowarsa daga ɗakin ya ga fitarta. Windo ya nufa da sauri ya ɗage labule. Yana kallonta ta tsaya ta goge fuskarta, kanan ta wuce sashen mama tana waiwayen bayanta. Kwafa yayi ya koma ya zauna yana faɗin, "Za ki dawo ne yarinya, sai kin raina kanki." Ko da ta isa sashen babu kowa a falon. Don Suleiman ma bayan fitar Sadam ɗin fita ya yi. Bayan ya duba matar shi, ita kuma mama na kicin suna aikin abincin dare da mai aikinta. Sai ta shige gurin Anty Luba. Nan ma ta tarar da ita tana wanka, ta zauna ƙasan kafet, tare da janyo kayan abincin da ke gefe ta haɗa tana ci. Tana tunanin abin da ta yi wa Sadam. Ta ɗauki alƙawarin haka za ta dinga yi masa. Shi ma ya ji ɗaci a ransa kamar yadda yake ƙunsa mata baƙin ciki. Anty Luba ta fito daga wanka ta ga Sayyada na cin abinci ta ce, "Sayyada, yau har mun gaji da cigiyar ki tun safe baki shigo ba." Ta ce, "Wallahi Anty Luba, yau yinin bacci na yi. Kin ga ma na tashi da yunwa. Shi yasa ina zuwa ban saurari komai ba sai abinci." Anty Luba ta hau dariya ta ce, "Ai dole, maybe tun jiya rabanki da abinci." Ta ce, "Kamar kin sani anty, da safe ba wani abincin kirki na ci ba, bacci na fisgata." Anty Luba ta shirya jikinta ta zauna suna hira. Haka 'yan uwanta suka dinga sallama suna shigowa. Sayyada ta miƙe ta ba su guri domin su samu su sake. Kicin ta bi mama aka ci gaba da aikin abincin da ita. Sai bayan sun kammala komai sannan mama ta ce, Sayyada ta ɗebi nasu ta kai musu sashensu. A nan idanun Sayyada suka raina fata. Ba ta son ta koma ta tarar da shi, domin ta san karansu ba zai yi kyau ba. Babu yanda ta iya, haka nan ta ɗauki kwandon abincin ta wuce sashensu da shi. Shiru da ta shiga, ta dinga komai salau-salau.
Domin bata san ta inda zai fito ba, har ta ajiye abincin ta fito bata ji motsinsa ba. Hakan ya nuna mata cewar baya ɗakin. Ajiyar zuciya ta dinga saukewa tana gode wa Allah. Sadam kam bayan fitar Sayyada da minti 20 ya shirya ya nufi barikin nasu. Fat ɗin shi wanda aka mallaka masa ya sanya aka gyara masa. Babu abin da babu na jin daɗin rayuwa. Kayan abinci kawai ya sanya aka kawo masa. Sai da ya tabbatar da komai ya daidaita, sannan ya nufo gida domin ɗaukar Sayyada. Yau ya yi alƙawarin ɗauke ta daga gidan gabaki ɗaya. Gwara da ita da shi su koma barikin da zama, hakan shine kwanciyar hankalinsa. Duk suna zaune a falo ya shigo da sallama a bakinsa. Kai tsaye ya ƙarasa kujerar da mahaifinsa ke zaune. Hannu ya miƙa masa suka yi musabaha da juna. Ya miƙa wa Suleiman hannu, shi ma suka gaisa. Kanan ya nemi guri ya zauna yana gaishe da mahaifiyar tasu. Ta ce, duka yau ina ka shige ne? Tun ɗazu Sayyada ta kai maka abinci gurin ku baka nan. Ya ce, can barrack ɗinmu na je yau ɗin nan, nake so mu koma can da zama. Sayyada da ke zaune ƙasan kafet ta ɗago kanta da sauri tana kallonsa. Dama tun sanda ya shigo ta sunkuyar da kanta, gabanta na faɗuwa. Alhaji Auwal ya ce, amma dai kai kaɗai za ka koma banda Sayyada ko? Ya ce, Abba, har da ita mana. Me ya amfanin komawa ta barrack ita na nan? Alhaji Auwal ya yi shiru yana jimanta abin. Mama ta ce, ni kuwa da za ka ji shawara, ka yi zamanka cikin gidanku. Me ya amfanin zuwa bariki da zama? Idan kuma dole ne, to kai sai ka je ka zauna ka bar Sayyadar a nan. Ya ce, Mama, ba zai yiwu ba. Akwai dalili, shi ya sa kika ji na yanke wannan shawara. Sayyada ta fashe da kuka tana faɗin, Abba ka sa baki mana, ni wallahi ba na son zama barikin sojojin nan. Duk arna ne, kafurai, ba su san komai ba sai iskanci. Sadam ya buga mata tsawa tare da faɗin, ashe ni ma arne ne kuma ɗan iska? Tunda kin yi jam'i, waye ya faɗa miki babu musulmai a gurin? Tana kuka take cewa, ni dai ba zan bi ka ba, kawai ka bar ni gaban iyayena ya fi min kwanciyar hankali. Sadam ya tsira mata idonsa da suka rine da ɓacin rai. Mugun haushi yarinyar take bashi, taurin kanta ya yi yawa. Alhaji Auwal ya yi gyaran murya a nutse ya kalli Sadam ɗin ya ce, Soja, ban katse hanzarinka ba, duk da dai ban san dalilinka na ɗauke Sayyada a gabanmu ba. Amma ni ina neman alfarma ka bar Sayyada a gabanmu zuwa nan da wani lokaci. Idan ta ƙara wayo da iya mu'amala da jama'a, sai ka ɗauke ta ka kai ta wannan gurin. A yanzu to za ta wahala, tunda babu wanda ta sani, guri ne da ya tara jinsin mutane daban-daban. Za ta shiga kaɗaici da damuwa. Abin da ba ma fata kenan ya faru, tunda kai ka san da cewar amana ce a hannunmu. Saboda haka nake neman wannan alfarmar a gurinka. Ka bari, ko za ka ɗauke ta ka kai ta bariki, ba yanzu ba tukunna. Sadam ran shi ya ɓace sosai. Ya ci buri yau ɗin nan zai kawar da kwaɗayinsa kan yarinyar. A inda yake ganin babu mai takura masa. Amma shi ne za su yi masa haka saboda rashin adalci? Amma babu komai. Zai amince da buƙatarsu zuwa kuwa, to sai ran da ya ga dama zai zo musu. Suleiman ya kalla yana girgiza kai. Shi kansa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya shi tunanin ɗauke Sayyada daga gidan. Wannan magana da mahaifinsa ya yi ita ce ta ruguza komai. Dole, tilas, idan ya cika shi ɗan halak ne, ya bi umarninsu. Ya ce, shi kenan Abba, yanda ka ce haka za a yi. Ni zan tattara komai nawa zan koma can da zama. Na dinga zuwa duk weekend. Alhaji Auwal ya ce, na ji daɗi da amincewarka soja. Allah ya dafa maka, ya shige maka gaba dukkanin al'amuranka. Ya amsa da amin. Yana ƙoƙarin miƙewa Sayyada ta ce, Abba, Ina da magana. Alhaji Auwal ya ce, to ki faɗa mana, ga ki ga mijinki kan ya fita. Ta ce, Abba, ka ce ya bar ni na ci gaba da makaranta kaji? Alhaji Auwal ya ce, alhamdulillahi. Wallahi na jima ina wannan shawarar cikin raina. Abubuwa suke sanyawa na manta da ita sam. Sadam, zauna mu yi magana da kai mai mahimmanci. Kamar ya ce babu lokaci, sai kawai ya zauna ransa a dagule. Sayyada ta gama da shi, tunda ta sanya ana turke shi kan abin da bai yi niyya ba. Ita sai ya baƙanta mata rai. Alhaji Auwal ya ce, sanin kanka yanzu, ilimi shine ginshiƙin komai. Shine kuma cikamaki na jin daɗin rayuwa. Musamman ilimin ɗiya mace, yakan taimaka mata ta hanyoyi da dama. Yau ko iyalinta ta ilimantar ta wadatu, kai ma ka wadatu, kuma za ta iya shiga ko'ina ta yi mu'amala da mutane albarkacin wannan ilimi da take da shi, walau na boko ko na Muhammadiyya. Ka san duka suna tafiya daidai ne. Saboda haka, nake so ka janye wannan ƙudurin naka kan Sayyada, ka amince ta ci gaba da karatu domin ta inganta rayuwarta. Sadam ya ce, Abba, ba ra'ayina ba ne iyalina zirga-zirga tare da cuɗanya da maza da sunan karatu. Shi ya sa tun farko na ce ku bari ta yi karatun kafin ku ɗaura aurena da ita. Kuka ƙi amincewa. Ni ina da kishin kaina, shi ne dalilin da ya sanya ma bana da ra'ayin matata. Ta ce makaranta alhalin da aurena a kanta. To amma tun da duk kun rinjaye ni da maganar karatu, na janye, Allah ya bata mai amfani. Yanda ya faɗi maganar, za ka tabbatar da cewar ba a son ransa ya amince ba, don dai an fi ƙarfinsa ne kawai ya amince. Alhaji Auwal ya ce, to alhamdulillahi, na ji daɗi da ka fahimce ni, kuma insha Allahu ilimin Sayyada zai amfani al'umma da yawa. Kai da ka kwantar da hankalinka a kan lamarin, ka ba mu goyon baya 100%. In Allah ya yarda za ka yi alfahari da ilimin da ta samu. Ya ce shi kenan Abba, ai magana ta wuce kuma, Allah ya shige mana gaba. Duk suka amsa da amin. Har Sule da ke zaune a gefe, wanda tun da aka soma maganar bai ce komai ba, saboda tsananin iya taku irin nasa. Sadam na fita mama ta ce, ki tashi ki je ku yi sallama mana, na san yanzu dai bai isa ya bar gidan ba. Sayyada na jin abin da mama ta ce jikinta ya yi sanyi. Ita ba abin ta yi mata musu ba, sumi-sumi ta miƙe ta nufi sashen nasa. Ya shirya kayansa tsaf a cikin jaka. Yana shirin fitowa ta shigo kanta sunkuye a ƙasa. Tana wasa da hannunta. Ya ce, me kika shigo yi kuma? A sanyaye ta ce, mama ta ce na zo mu yi sallama. Ya ce, ba na buƙatar yin sallama da ke malama. Yi waje ki ba wa mutane guri, 'yar ƙauye kawai. Ta yi saurin ɗago kanta tana kallonsa. Ta tsani ya kira ta da 'yar ƙauye. Manya-manyan idanunsa ya zare mata duka ya ce, ko baki ji abin da na ce ba ne? Cikin zafin rai ta juya za ta fita ya ce, ji mana. Juyowa ta yi tana kallonsa. Idanunta duk sun cika da ruwan hawaye. Ya ce, buƙatar ki ta biya ko? Shiru ta yi tana so ta fahimci inda maganarsa ta dosa. Ya ce, burinki ya cika. Kin sanya Abba ya tursasa ni amincewa da abin da ban yi niyya ba. Za ki ci gaba da karatu. Amma ki sani ba a son raina ba, tursasa ni aka yi. Saboda ba ra'ayina ba ne hakan. Ki kiyaye da kyau. Ke matar aure ce. Idan kin watsar da martabarki, kanki kika cuta ba ni ba. Kuma duk namijin da kika yi abota da shi, Allah ya isa ban yafe ba. Sayyada ta kalle shi da sauri. Ya ce, ki kalle ni da kyau. Kina so ki yi ilimi domin a daina kiranki da 'yar ƙauye ko? Kina so ki zama wayayyiya domin ki kamo wayewar 'yan mata na. To komin abinki, ba za ki kama ƙafar budurwata Halima ba. Yarinyar da nake shirin aura kenan. Kina tunanin don kin ƙi bi na bariki ɗinmu, damuwa zan yi? Ke ce a cikin matsala.
Ko yanzu na je, zan tarar da Halima na jira na. To mai sauraro.